Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma badu, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau cikin ikon Allah Talata kenan, sati 2 cif da fara azumi, har mun shiga kwana ta 15 yau. Shekara ta 1400 arba'amiya kenan da 42 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma a cikin baka yau ranar 27 ga watan Afrilu 2021. A gurguje tambayoyi mu kafin fara karatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Allah muna ma fatan alheri.
Jazakumullah khaira.
Mai tambaya yana cewa don Allah malam a yi ƙarin haske dangane da kuɗi da ake kira cryptocurrency.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan matsala ina jin shekarun jiya na ɗan tsokaci akan ta far. Abin mamaki sai ga kamar maganar lefe ne, kamar 'ya'yan kaɗanya suna ta zubowa. Wata jarida ni bar tuntuɓe ni ba, je sun yada. Allahu alam. To amma muna zato manufa ce mai kyau saboda ilimi ya yaɗu. To abin da zan faɗa a nan a gurguje, yawanci al'ummarmu in dai akwai samu ciki, za a samu kuɗi da wuri, to za ka iske kusan kashi 99 ciki kafin su fara ba mai tuntuɓar shari'a cikinsu. Haka ne? Ka tambayi waɗanda ke hada-hada cryptocurrency, Bitcoin, OneCoin, Litecoin, Ethereum, ga sunan birje. Cikinsu 99.9% tsakaninsu da Allah nawa ne suka zauna gaba wani malami ya feɗe musu biri har jela a shari'a kafin su fara yi? Da ka suke yi. Mai lahallari yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam. Haramun ne mutum ya fara kowane aiki ya san me Allah ya ce tukun. Yawancin su ba ruwansu da kuɗi, ai sai a shiga da ka. Da haka dole su kyamaci duk wata fatawa da za ta taka musu burkan abin da suke buƙata. Akwai na kirki da yawa ciki, ba za a rasa ba. To ina so kofin tsokaci na farko kenan. Na biyu, masu wannan harkar idan suka shigo ƙasashe na musulmi za su yi kamar su zo Kano. Ku gaya min cikinsu waɗanda suke zuwa ƙaddara su tuntuɓi fada mai martaba sarkin Kano misali. Mai martaba sarki, ga abin da za mu fara a masarautar ka, jama'a ka musulma ce. Tara mana malaman Kano mu bayyana musu ga abin da muka zo yi. Malamai, don Allah ku je sati guda kuma na bincike mai matsayin kafin mu fara. Suna ba musulunci wannan haƙƙin? Suna girmama shi? To akwai wannan abu ɗin dalili saboda ba a ba addinin kima, amma kafin su fara duk dokoki na ƙasa sai an bi. Na uku, wannan ba wai wani amsa zan baku ba tukun, bayani zai sake zuwa muku daga baya bayan abin da na yi. Amma ku je ku tuntuɓi ƙungiyar MICA da ke Kaduna, Movement of Islamic Culture and Awareness. Shekarun ranar Lahadi sun yi program na Zoomin da ni da wani masanin tattalin arziki daga jami'ar Lagos, Dr. Salahuddin. Mu ne hosting, mu aka yi hosting ɗinmu, mai taken DFT, Digital Financial Transaction, The Scholar's Perspective. Bincike muka yi, muka faɗi abin da muka faɗa. Shi ɗan uwa ya koro bayani, ya ba da tarihi tun da filinsa ne musamman, ya faɗi malaman da suka haranta suka fi yawa da mutum ɗaya ko biyu da suka halatta. Shi ma yana kafa kafa. Aka ce to malam an zo gare ka, bayani daki daki, ku same su su ba ku clip ɗin ku ji cikakken bayani na. Ni a nan agun tafsiri na ɗan taɓa muku tarihi ne ma tukun, nawa ya ƙirƙiro da matsalar wannan abin. Sannan nake cewa shin kuɗi ne ko kayan ciniki ne? In kayan ciniki ne ai wani abu ne daban. In ku kuɗi ne, kana cinikin kuɗi da kuɗi ne. Sannan wani irin kuɗi ne tukun? Yi tashin goron zabi a kiftawa da bismillah. Sannan su waye yake da shi? Sannan ina yake da dahir na ɗorewa? Ta yaya za ka kore abin da suke kira gharar a cikinsa da sauransu misali. Wannan musan da wannan. To amma abin da mutane ke buƙata su ji fatawa sama sama, eh kajin na abu yake ko saboda ya musu daɗi. To ba haka muke ba, bincike muke yi da nazari ɗayan biyu. Abin da muka ba da fatawa ko dai ya zama daidai aka muke buƙata, ko ya zama mun yi kuskure, don mu mutane ne, magabata sun yi haka, mu nemi gafaran Ubangiji. Amma yawanci mutane da ka suke abu, ba sa buƙatar a gaya musu abin da ba sa so.
To wannan ba kuma shine karatu da ilimi ba. Karatu da ilimi a gaya maka ko ya ma daɗi ko maka ba, ba ta kai ake ba. Ceci kanka daga azabar wuta, abin da muke cewa kenan. A lokacin da kake da dalili da ya doke abin da aka faɗa, kawo shi. Qul hatu burhanakum, sai ai keke da keke, sai mu tashi daga fatawar mu, amma kawo dalili da hujja da zai doke abin da aka faɗi. Ba yaɗa ainihin abu kawai far babu dalili ba. Cikakken bayani ƙari kan abin da na yi za ku ji nan gaba, amma bai kore fatawar da na bayar ba, tana nan. Abin da muke cewa mutane su mai da hankali, su nemi kuɗi na halal, ba abu wanda yake mutum ya yi da ka ba, ai malamai ai ba su gane ba ne. Kai da ko fatiha kila ba za ka yi kawo mai rai ba misali, abin da malamai ke zace ai ba filin malamai ba ne, amma kai kana da baki ka cusa baki kan musulunci har kana ba da fatawa. Shi ko musulunci ba abin da ya bari, kuma karatu na wanda ya yi ne, ba wani wanda ya zace sai shi tukun misali. In dai kana da shi za ka bincika, kawo bagen karatun abiji. Wannan shine abin da zan faɗa matsayin tsokaci kafin ƙarin haske ya sake zuwa nan gaba. Tambaya ta biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, mutane da yawa waɗanda Allah ya ba su dukiya a hannu suna koke da cewa idan sun saka jari sun ɗebo ma'aikata, ƙarshen al'amarin sai cin amana da ha'inci da yaudara ya biyo baya. Ganin haka ya sa suka ƙi sa jarin su a cikin kasuwanci su ɗebo yara. Wannan koke yana afkuwa a tsakanin al'umma. Su ma talakawa suna koke da cewa masu kuɗi sun ƙi su taimaka masu, sun ƙi su yi kamfani ko kuma su kafa jarin da za su amfana. To Allah malam ka yi tsokaci.
To tsokaci na akan wannan, yana daga cikin manufar musulunci akwai abin da ake kira wato alkulliyatul khams. Wasu abubuwa guda biyar da dole sai an tsare su: rai, hankali, mutunci, dukiya, addini. Waɗannan ana kiransu ad-daruriyatul khams. Dole ne. Kaga ciki akwai kare dukiya. Shi yasa shari'a ta haramta sata. Ta ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Da barawo da barauniya ku yanke hannunsu in sun yi sata, can cikin suratul ma'ida. To ashe idan mutum ya sha wahala ya nemo kuɗinsa, ya zuba jari ya yi kamfani, ai riba yake so. Sai ya ɗebo nashi 'yan uwan shi, misali Hausawa musulmi, kuma sai suka ha'ince shi, suka yaudare, suka yi dalilin durƙusar da shi. Kaga dole ya ji tsoro ai. To idan wannan ne dalili da ya sa wasu daga cikin masu kuɗi suke ƙin buɗe kamfani don taimaka ma talakawan, to su kuma talakawan ke gunaguni a suna da shi kuɗi gashi nan ya yi yawa a hannunsu, ba su agaza mana, ana zargin juna kenan. To kamata ya yi a zauna a tattauna me ya matsalar. Eh, matsalar mu masu kuɗi in mun zuba ga abin da kuke mana, to ai ku masu kuɗi ga abin da kuke yi. Sai a nemo inda bakin zaren ya ci kwikwiye, a sa farce a gano bakin zaren saboda a tafi tare. Amma dangane da tsokaci na shine, kai talaka tashi kai ma ka nemi naka, ka daina jiran wani sai ya baka, saboda tsammanin sai an baka kwalama ne yakan sa ka dinga haƙon mutane ba gaira ba dalili, ka dinga jin haushinsu babu gaira babu sabar. Kai kuma mai shi ka zamanto marowaci, saboda ya baka ne don ya jarraba ku, liyabluwakum fi ma atakum, don ya jarrabe kan abin da ya baku. Saboda haka mai shi ya sa dangana, mai shi ya kawar da ainihin rowa a haɗu. Ɗaya kenan. Na biyu, hukuma ta tabbatar da aiki ya yalwata. Abubuwa guda shida duk gwamnati idan bata samar da su ba, to ba gwamnati ba ce. Samar da tsaro ta yadda 'yan ƙasa za su tashi gabas, yamma, kudu da arewa ba sa shayin komai, su yi tafiya cikin dare, siru fiha layali wa ayyama namini. A ce ka tashi daga Kano ka je Abuja har Lagos ƙarfe 1 dare ba ka ɗar. Yanzu kusan ba mu da wannan a Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi, Allah ka ba mu. To nauyin kowace gwamnati ne. Ɗaya kenan. Na biyu, Dole kowace hukuma ta samar da ilimi nagartacce. A daina yawan yaje-yajen aiki na malaman jami'o'i, misali da police da College of Education, kuma hukuma ta biya musu bukatun da ya dace saboda a ceci ilimin mutane. Ilimi nagartacce muhimmin abu ne. Na uku, samar da aikin yi. Kaga muhallin shahidin kenan. Kuna samar da ɗalibai masu kwalayen digiri manya-manya, kusan babu aikin yi, da matsala, da matsala. To kuma kada kai ka ce, "A'a, tunda na yi makarantar boko dole sai na samu aiki a ofis." Wannan lokacin ya wuce yanzu. Lokacin da ake cewa lada, ladan ɗan boko ta wuce. Wata mota ce sunanta Lada, wata kusan kusan sunan mota ɗin. To babu lada yanzu misali. Ka ƙara karatun da masters da PhD, a barka da tulin jaridu kana ta karatu, sai ka ce Dr. Jambul, babu aikin. To misali, ashe ka nemi abin yi, noma, sassaka, gyartanci, ɗalibci, ba sai ka jira aikin gwamnati ba misali. Ko kana aikin gwamnatin ma, ya zama kana da wani abin, don wata ran za ka bar aikin kuma misali, kar ka koma ka zama nauyi. Uku kenan. Na huɗu, dukkanin gwamnati ta samar da ainihin harkar abinci, saboda da ruwan ciki kan ja na rijiya. Ko kafiran Maka Allah ya musu gorin abu biyu ne, in za kira shi gori. Ya goranta musu ya ba su abinci, ya ba su kariya ta security. Dan ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Kaga ya ciyar da su daga yunwa, shine food security kenan. Kuma wa amanahum min, ya aminta su daga tsoro. To wannan muhimman abubuwa ne. Nawa kenan na faɗa? Hudu. Na biyar, dole hukuma ta samar da harkar lafiya. A samu asibitoci nagartattu da likitoci rantsatsu da suka san abin da suke yi, masu kuma cike da rahama da tausayi. Ba kawai buɗe asibiti da neman kuɗi ba. Eh, dole mu nemi kuɗin, amma kuma rahama da tausayi da jin kai da imani da bin Allah ya zo, ta yanda likita zai zamanto ma in ya zo gun patient ɗin shi ya gaya masa kalmar shahada. Wannan shine topic ɗin lecture ta 20 ga wata idan Allah ya kai mu, jawabi daga almaya SAS, matsayin aikin likita da kuma haƙƙin ma'aikacin lafiya tsakaninsu da mara lafiya misali. Wani abu ne muhimmin gaske. Sannan na shida, a samar da abin da ake kira kayan more rayuwa. Wutar lantarki ta daina mashashara saboda Allah, a same ta miƙaƙƙiya. Idan ƙasar Ghana za ta yi bikin cika shekara 10 da samun wuta babu katsewa, Ghana da bata kai Najeriya yawa ba, Niger suna da wuta. Me yasa Najeriya? Ah, ai wato muna da yawa ne. Dan Allah, wannan dalili ne? Ni na ɗauka yawan ma mutane kusan dalilin samun albarka ne. China ba su da yawa? America ba su da yawa? Indonesia ba su da yawa? Pakistan. Me ya samu Najeriya? Corruption. Shikenan kawai. Sata da cin hanci. Shikenan. To samar da misali wuta da samar da ruwa da samar da hanyoyi, ya zamanto hanya daga birnin Kano har Lagos ya zamanto babu ainihin faci-faci, babu ramummuka. Da yawa 'yan Najeriya na mutuwa a dalilin hanya. Sai mutum ya su kwano mota sai ga wawa keken rami, ko dai ya taka birki ta yi alkafira da shi, ko ya kauce ya buge wani. An sha samun wannan babu iyaka. Nauyin fana kan masu mulki da suke nauyi, wallahi al'azim, duk kuɗin da aka fitar ba a yi haka ba, Allah ba zai tamba. Duk jini da ya ɗiga, ku sani akwai wannan nauyin. Sayyidina Umar yana cewa ina jin tsoro ina Madina kada na kasa gyara hanya dabba ta taka rami a Iraq Allah ya kama ni. Sabon da nake cewa kenan ƙarƙashin wannan magana na ambaci wannan abu shida sai an samar da su. In kana maganar Roman demokuraɗiyya kamar da ake cewa, to ga Roman nan misali. Daga ciki aiki. Inda da aiki da kila an samu ƙarancin wannan koke-koken. To muna fata masu kuɗi Allah ya sa saƙon ya je gare mu gaba ɗaya, gare su, gare mu gaba ɗaya. Sannan kai mara shi, kamar da na faɗa, ka daina ƙwalama, ka daina ainihin wato ƙwafa don ba a baka ba. Ka zama mutum mai wadatar zuci, ba ruwanka da tunanin wani ya jira ya baka. Allah da ya bashi ya baka, duk daga taskarsa muke nema. Shi yasa baran da 'ya'yanmu ke yi, barar ba ta da kyau. Samun naku shine namu, wannan ba daidai ba ne wannan maganar. Ya za ka ce samun shi namu? Ko kun ci kun rage, haka fa yara suke faɗi. Ana koya musu mutuwar zuci tun daga farko. Ko ba ku binci ba ne? Samun naku kenan idan ba su samu ba. To kaga wannan kuskure ne, muna kashe ma 'ya'yanmu zuciya ne. Allah ya ba ku mu samu.
Sai dai ku ce Allah ya ba mu murabar har da mu mu shiga cikin misali. Ya kamata kuna talauci mugun abu ne, ba shi da kyau. Allah ka tsare muka kare mu. Akwai tambaya kuma? To, ta ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Allah malam, me za ka ce dangane da lefe?
Wa alaikum assalam wa Je ka bi kasa-kasan da na yi a baya. Na faɗi abin da za a gaba da laifi. Amma kana so, je ka in gidan Radio Freedom, in sun ga dama su ba ka je ka ji mai na ce. Ba sai mun koma kan maganar laifi ba. Mun yi bayani ya fi ɗaya, ya fi biya uku. Saboda haka ba sai na mai ta ba, ka koma zuwa ga kasa-kasai ko kuma ainihin cibiyoyin wato adana rumbun adana ilimi, ka je ka samu wannan bayanin, ba sai na koma kan wannan magana ba. Tambaya ta gaba.
Ana roƙon addu'a da yawa.
Allah ya biya mana bukatunmu. Ya Allah, dukkaninmu bayinka ne, Allah ka mana bukatunmu. Duk abun tsoro Allah ka aje mana. Mu je ga aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. آية mai lamba 136 kenan cikin sura ta 3, Ali Imran. Idan ba a manta ba, a baya Allah ya ambaci sifofi alladhina yunfiquna fi sarra wad dharra, ko ya kuma faɗi sifofinsu, ya ce waɗanda idan suka aikata alfasha ga halayen. To da ya ƙare sai Allah ce ula'ika, waɗannan da kuka ji aka ambace su a wannan jere, Allah ka samu na cikinsu, jaza'uhum maghfiratun min rabbihim, sakamakonsu wata gafara ce ta musamman daga ubangijinsu, wa jannatun, da gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana ƙarƙashinsu, khalidina fiha, suna masu dawwama, masu tuturta, wa ni'ma ajrul amilin, kai ma dalla da wannan tukucci, wannan lada na masu aiki. Ka ji fa, lada ne Allah ya bayar, Allah kuma na turka shi da irin wannan lada din. Idan Allah ya girmama abu, to girmansa ya wuce tsammaninka. Saboda in aka ce girma, ai Allah ya kare. Da haka muke ce Allahu mai akbar. Me fasara Allahu akbar da Hausa? Allah, Allah. To kun yi kuskure. Yawa Hausar gaskiya ba ku taimaki kalmar akbar ba. Duk wanda ya ce Allahu akbar, Allah mai girma ne, to ya kwari kalmar akbar. Ko da turanci ma ce God is great, kwaba ce. Sai dai ka ce Allah mafi, ko ba haka ba? Kamar da turanci ka ce great, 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 greater, greatest, wani ne mafi yawa? Greatest. Saboda idan ka ce akbar, af'alu taf'il ne ai. Mafi girma wajen fifita abin da aka zuba a sahu guda ɗaya. Kabirun kabirun akbar. Saghirun saghirun, jamilun jamilun, qawiyun qawiyun, aqwa, af'al. Kenan akbar, Allah shine mafi girma. Ma'ana akwai wani mai girman ko? To Allahu akbar min kulli kabir. Araftun? Saboda haka ainihin Allah ta'ala sai ya girmama wannan ladan. To shine nake cewa idan Allah ya girmama abu tare da shine mai girma kuwa, to wannan girman da ya ba wannan abun ya shallake tunaninka. Ina fata an gane? Madalla da irin wannan lada na masu aiki. Allah ka sa mu za a yi mana wannan kirarin. Qad khalat min qablikum, ci gaba.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Qad khalat min qablikum sunanun, Allah ya ce sunnoni ai sun gabata gabaninku ya ku mutane.
Ko dai ka ce kafiran Maka ake nufi da su, kun ta manzon Allah, kun ƙi bin shi, to ku tsaya. Sunnoni sun gabata. Ma'ana kafiran sun kafirce kuma na kama su, shine sunnonin kenan. Kuma ba ku fi ƙarfin Allah ba. Abin da ya faru da su zai faru da ku. Shine ma'ana qad khalat min qablikum sunan. Sunnoni sun wuce. Araftum? Sunnar Allah iri biyu ce. Akwai sunnatullahi jariya, akwai sunnatullahi khariqa. Akwai sunnar Allah. Me ma'anar sunna wai tuku? Ba wai sunna a matsayin sunnar manzala. Sunna na nufin tsari, salo, samfurin rayuwa. Idan ka ce sunnar Malam Balarabe ne kullum ya sha koko da kosai, ma'ana salon shi kenan, sunnan shi kenan. Ba sunna kanwar farilla ake nufin, ba ita bace wannan ba. A'a, salonsa kenan. Kun gane? Wa iri biyu, akwai sunna mai gudana, shine sai kayi ka ga sakamako. Misali, baka cin jarabawa baka yi karatu ba, baka ƙoshi sai ka ci. Gashi kuma ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, akan komai Allah na da iko. Yana daga cikin wannan komai din ka kici ka ji ka ƙoshi, amma ka haka kai idan ka ce ai ba zan ci ba, da ka gudanar da mu'amala irin ta aure, idan mai kyauta ya ga dama ya baka, to sunnar Allah kenan mai gudana. To amma kuma akwai sunna khariqa, duk abin da Allah yake nufi, duk aji abin da ka faɗan nan, kawai sai gabu ya faru. Mutum kawai bai taɓa kasuwanci ba, sai kawai ya zama miloniya. Zai yiwu? Ya kuka yi shiru? Zai yiwu, amma wallahi kar ka jira wannan, kar ka jira. Tashi ka yi aiki. La'alla misalin da ya fi dacewa a nan shine sai mu ce yawanci ɗa wata nawa yake a ci kafin a haife shi? To wannan shine sunna aljariya, sunnar Allah mai gudana kenan, wata 9. To amma kana jin ba zai yi a samu mutum ya shekara 5 a ciki ba? Sahnun shekaransa 5, almajirin Imam Malik a ciki suka ce kafin a haife shi. Araftun? A sunnar Ubangiji duk ɗan adam kafa nawa ke gare shi? Ya gagari Allah ne ya yi mai kafa 3? Sai dai ga tsarinsa kawai. To haka su ma kafirai idan suka ƙaryata sunnar Allah, ya ce su ƙaryata, su ƙibin gaskiya, Allah ya azabtar da su. Ku gane kenan, akwai sunna jariya, akwai sunna khariqa. Kar ka jira sunna khariqa, ka ce kana jiran miracle. La la la, kar ka jira. Da haka suke cewa duk waɗanda suka dogara da cewa suna jiran karama, karama ta zo, to za su wahala. Man i'tamada alal karamati fa bil karamat. Wanda ya dogara da karama karama, to yana bacci haka zai mutu. Haka masu dogara da bacci, ai wali ya gani cikin bacci. Man i'tamada alal manamat wa bil munamat. So tashi kai aiki, sannan ka dogara ga Allah. Sunna kenan. Amma idan muka ce sunna kuma ta fuskar aikin manzon Allah, wannan wani fage ne ko mai zaman kanshi. Qad khalat min qablikum menene? Sunanun. Sunnoni sun riga sun gabata gabaninku ya ku jama'a. Fasiru fil ard, ku yi tafiya a bayan ƙasa mana. Fanzuru, ku duba, kaifa kana aqibatul mukaththibin, yaya ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya kasance. Ƙarshen su babu kyau. Na'am. Fa kana aqibatu amrihim khusra, sai zamanto bakin ciki da cizon yatsa. Aya ta gaba.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Allah ta'ala ce hadha bayanun linnas. Da na cewa kana aqibatu amrihim, ba Qur'ani nake nufi ba, domin nassin Qur'ani ba haka ya ce ba. So ba Qur'ani nake ja auren mu, ku fahimci wannan da kyau. Hadha bayanun linnas, Allah ya ce duk abin da ka jin nan bayani ne fa dalla dalla, daki daki ga mutane. Allahu akbar. Kenan ashe Qur'ani ba wai dan musulmi kadai aka aiko shi da shi ba, dan ya ce linnas. Kun gane?
Al'ummar manzon Allah sun kasu gida biyu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a abota ilimi suka ce akwai al'ummar da kullun za a ci gaba da musu wa'azi, su ne ummatul da'awa. Akwai al'ummar da tuntuni su Allah ya riga musu arziki, sun karɓi da shi yasa saƙon Qur'ani asibitinka gabatar masa da musulunci, ko za ka musulunta? Karka ce a ba ruwana ba ne, ruwanka ne, ai ba matsa masa kai ba. Kai direba ne, za ku tashi daga Sokoto zuwa Kano. Don Allah direbobi ku ringa shigar da saƙo. Sai ga mutane sun ki, wai yana kallo aya ko wanda yake ba musulmi ba, kara shiga haƙƙin shi. Kaji fa? Dukkaninsu musulmi ne, sai mutum ɗaya shiga haƙƙin shi, bai fahimci ma'anar haƙƙi ba. Ka za ku yi sallah ba shikenan misali. In kun ga dama ku jinkirta ku yi jam'u suri, amma ku shigar da musulunci, saboda saƙo ne ga dukkanin mutane. A jami'o'i da makarantunmu, tertiary institutions, a tsara ma yara lokacin da za su yi sallah, kar a ce jarrabawa ce ba za ku yi sallah ba. Wannan zalunci ake ma al'ummarmu, kuma mun yi shiru, kuma makarantun a garin musulmi ake. A ringa tsara mai 'ya'yan musulmi jarrabawa hatta ranar sallah, a lokacin da ba a isa a tsara ba lokacin Kirsimeti. Gaya min jami'ar da ta isa ta sa jarraba ranar Kirsimeti, amma ba a sa ranar sallah? Ran Juma'a ba a sawa? Idan haka na faruwa a wasu wurare, tare muna da yanci mai magana. To misali a arewa fa misali, hikimar shigo da wannan, saboda Allah ce hadha bayanun linnas, har wanda bai ba musulmi ku gaya masa addinin mu ga yanda yake. Wannan bayani ne ga dukkanin mutane na duniya gaba ɗaya, wa hudan, kuma Qur'ani shiriya ne, wa mau'izatan, wa mau'izatun lil muttaqin, mau'izatun bid-dhamma, kuma wa'azi ne ga masu jin tsoron Allah. Kenan ashe wa'azin Qur'ani na ratsa mai tsoron Allah ne kawai. Allah ka sanya mu cikin su. Wala tahinu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allah ce wala tahinu, la, kar ku yi rauni. Allah na rarrashi musulmi ne. Lokacin yaƙi an yi jina-jina, an ji jiki, Allah ce kar ku yi rauni, wala tahinu. To wannan saƙo kuwa yana aiki akan dukkanin musulmin duniya. Duk yanda muka samu kanmu cikin rauni a duniya a yau, yawan ka kalli duniya kusan babu jinin da ake tsayarwa irin jinin musulmi, ba waɗanda ake taɓa haƙƙinsu irin musulmi. A rusa musu masallaci a Myanmar, a karkashe su a Kashmir, a yi musu a can baya a Chechnya. Menene baya faruwa ne? A masallacin New Zealand, wannan masallacin abin da ya faru bara, na'am, da kuma laifinmu na sakin hanyar Allah. Amma Allah ce wala tahinu wala tahzanu, kar ku yi rauni fa, kar ku yi bakin ciki, ku kwantar da hankalinku. Wa antumul a'launa, ku ne sama, amma da sharaɗi in kuntum mu'minin. Shikenan, in kun kasance mu'mine ne. Ashe lokacin da imani muka zamanto muna masa abin da suke riƙonsa kai na kashi, to wannan matsayi ta al'a'launa da wahala fa mu kai gare shi, saboda magabatanmu sun samu wannan ɗaukaka ne a dalilin sun haƙƙaƙa ma'anar cewa lallai su muminan ne. Ba mu koyo muna shan fate-fate ne, illa man rahima rabbuk, a kasuwancinmu, a harkokinmu na siyasa, a ɗalibci, a karantarwa, a malanta, a sassaƙa, a girtanci, a tuƙi, a ga sunan tuli tare. Kamar ba mu tabbatar da wato abin da ake buƙata na sharaɗin cewa ku ne maɗaukaka ba. Haɗin kai tsakaninmu ya gagara, rashin jagoranci guda ɗaya ga al'ummar sallallahu. Sai ka iske kowa ya yagi abin da yake so. Ɗazu wani min tambaya, ya ce wani malamin su lokacin azumi da aka yi a baya, bayan an sanar da ganin wata, Sai ya faɗi jihar da yake. Malam ya ja jama'a sai ce ba za su ɗauki azumi ba. Shikenan aka bi shi, shi malami ya ce gafata malam, Allah da ikonsa da aka zo ƙarshe mu muna da azumi 28 kuma aka ga wata na Shawwal, da haka muna da azumi 28. Sai malamin kuma ya ce to ai ku sauke azuminku don ba a azumi ranar sallah. Na ce to ka ji tsayar ko? Na ce da shi tsakaninmu da Allah a Nigeria wane ne haɗuwar musulmi suka yadda shi ke da haƙƙin sanar da ganin wata bayan kai masa labari? Don Allah wane ne? Wannan shine convention ɗinmu, shine al-mu'tad indana. Sarkin musulmi shi Allah ɗora wannan nauyi. Ko me zaka ce? Duk duniya ta gamsu shine jagora. To wannan abu ne fa daga Allah. Dan gidan Allah karka keta wannan abu din, ka bar al'umma a tafi kan wancan jagoranci. Duk malantaka tsaya da kai da jama'arka da ƙungiyarka, ba dai kai ba ne shugaban musulmi a wannan mahangar. To gashi ka ki ɗaukan watan da ya ba da labari kuma ka koma kan sanar da sauke azumin da kai. To shine yake tambaya yanzu malam, to mu ke da laifi kowa? Na ce malamin ku ne ke da laifi. Na'am, idan baka gamsu da gani ba, ka je kai da mutanen gidanka, amma ka bar jama'a kar ka ja musu ruɗu da ɗirkaniya. Azumin da al'umma suka gamsu shine azumi, azumi kenan. Sallah sallah su kuma suna da jagora. Ita kuma fadan mai martaba sarki mai alfarma, Allah ya ƙara musu lafiya da taufiƙi, su buɗe ƙofa wajen kuma sauraron mutane. Kara ce an kulle jin maganar mutane, a'a, a irin wannan lokaci har kusan 12 dare kuma suna sauraron shugabanni ne. Tun da shugabancin nan Allah ya ba su, sai mu kiyaye kar mai abin da zai wargaza haɗin kan al'ummar musulmi, kuma kar ka zama kai ne dalili ga abin da jama'a ta gamsu a matsayin ga shugabanmu. To a kiyaye duk malanta kar ka yi abin da ya saba. Sannan abin da zai baka mamaki, masu irin wannan ɗin, ba za mu yi azumi ba kuma sai mun yi sallah, ko kuma za mu yi sallah lokaci kaza. Lokacin da gwamnati ta ce kar kowa ya yi sallah saboda corona, sai ga su duk sun bi. Ko musu bi ba? Ka fito mana ka yi. Sai ga akwai jihohin da sallar juma'a 11 ba su yi ba a jere. Ko munan a birnin Kano a wannan masallacin na Masjidin Sahaba a nan Kundila, Maiduguri Road, juma'a nawa ne ba mu yi ba? Juma'a 4 a jere. Ban taɓa ganin haka ba a rayuwata. To aka makalla da ka ce ba za a yi maganar sarkin musulmi ba, na'am, da gwamnatin ta zo ba ta sarkin musulmi ba, ai ka bi. Me yasa to? Saboda shi wannan yana da ɗan sanda, yana da kokara, zai rabke ka. So kaga wannan rashin hankali ne, kuma ba thaqafa ba ne. Dan Allah mu kiyaye al'umma a bari farraƙan nan ba ta da daɗi. Ƙarƙashin wannan aya nake faɗin wannan magana. Wala tahinu wala wa antumul a'laun. An gane ko? Kasancewa a'laun da sharadi in kuntum mu'minin, daga cikin karikicin da ke tabbatar da kasancewa mu'minai, mu kiyaye dokokin musulunci daga ciki irin waɗannan bayanai da nai. Allah ya datar da mu. In yamsaskum qarhun.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
وليمحص
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
In yamsaskum qarhun faqad massa alqawma qarhun mithluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. الله تعالى يتي جل جلاله عز من قائل عليم إن يمسسكم قرح, idan kuna jin miki ya kai gare ku, ma'ana in kuna jin kun samu rauni a yaƙin Uhud, In kuna jin an karkashe muku da yawa, kun ji jiki, kun jigata, ya ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai faqad massal qauma qarhum mithlu, su ma kafiran su ma sun jigata ai, ko mu gane ba ne? Wato wani uslubi ne na wato tausasa rai da kwanta da Laraba suna karin magana wai al-musibatu idza ammat tabat. Ita masifa in ta game daɗi ke gare ta. Kun gane kuwa? Ba gane ba. Al-musibatu idza ammat tabat. Yanzu ka ɗauki misali, ba a cikin watan azumi muke ba? Me yasa kusan kowa baya ji ma kai na azumin? Kowa na yi. Amma aka ce da kai azumin nafila ne, ka fito kaga wani na kurban koko, sai ka ce to bari in karya, gobe zan yi. Amma yanzu duk duniya kowa na yi, sai ka ji abu na tafiya sululu har an samu 15 ka san ma ana yi ba misali. Nan kamar ka ce musiba kenan in ka ɗauki yunwa mai, amma wurin ba musiba ba ne, ni'ima ce gare mu misali. To haka idan aka ce ai duk gari kowa ya mutu, Allah ya kiyaye, to sai ka ga to tun da yake haka ne, ai mutuwar yau ake cewa yawa gobara ko misali, madalla ka kace kenan. To shine misali Allah ta'ala ke cewa idan kuna jin qarhun, rauni ya same ku, an kada ku a yaƙin Uhud, miki kun rasa, to ai faqad massal qauma qarhun mithl, su ma kafiran sun gamu da wannan matsala din ko. Kuma wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, haka kwanakin duniya suke, yau daɗi gare ka, gobe tsanani gare ka, nudawiluha. Saboda ku kwantar da hankalinku. Wal ya'lam Allahu alladhina amanu, Allah yayi haka ne dan ya san, ya bayyana waɗanda suka yi imanin gaskiya cikin ku, wa yattakhidha minkum shuhada, ya riki masu mutuwar shahada cikin ku. Allahu akbar. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah baya son adh-dhalimai. Wal yumahhis Allahu alladhina amanu, domin kuma Allah yayi tamhisi, yumahhis tamhis, ya tantance, ya taje, ya darje, ya tsintsince masu imani na gaskiya 'yan gangariya cikinku, wayan haƙal kafir, ya kuma ƙoƙe kafirai. In ka ce ƙoƙewa shine shafewa da karyawa. Ma'ana Allah ya jarraba, ya ƙaddara haka don ina masu imani. Kuma ya ce alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. A cikin sura mai lamba 29 Allah ya ce kuna tsammani dan kun ce mun yi imani sai a ƙyale ku? Ya faru a yaƙin Uhud abin da ya faru, sahabbai ga abin da ya faru. Zo za mu zo can wajen aya ta 165 ku ji bayani daki-daki a da cikin ita wannan sura kan abin da ya faru a yaƙin Uhud. Araftum? Sauraka Allah Tabaraka wa ta'ala yana haka ne domin ya tantance nashi wanda suka yi imani, ya wanke su, ya getta su, ya alkinta su. Allah ka samu na cikin su. Wa yamhaqal kafir, ya kuma koke, ya gusar, ya kuma karya kafirci da kuma kafiran gaba ɗaya. Am hasibtum?
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟
ولقد كنتم
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل فقد رأيتم وأنتم تنظرون. Allah ya ce ai kun kasance kuna ta komaji a fita yaƙin. Na'am, am hasibtum ne? Am hasibtum an tadkhulul janna, ko a tsammanin ku za ku shiga aljanna haka araha? Ai ba zai yi ba. Kuna tsammani za ku shiga aljanna haka kawai? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Alhali Allah bai bayyanar da bai san waɗanda suka yi jihadi cikin ku ba tukun, bai kuma san masu haƙuri ba. Kalmar bai san ba, sai ka ce to menene Allah bai sani ba kuwa? Na'am, shin suka ce sani na bayyana su, Allah ya sani, ko ma jama'a ku zama shaidu. Araftum?
Walaqad kuntum, haka ne kuwa? Tamanal maut, ai kun kasance kuna burin mutuwa. Kuna buri ina mutuwa ta zo, aje fagen yaƙi mu gama da kafirai. Min qabli an talqaw, kafin ku ga mutuwar. To faqad ra'aytumu, sai gashi kun ganta muraran lokacin yaƙin Uhud, wa antum tanzurun, kuma kuna gani. Bayan an yaƙin Badar, kafiran Makka 70 suka mutu, na gaya muku jiya ko? Suka koma gida, abin ya ɓata musu rai. Har Hindu matar sarkin Makka a lokacin, Allah ya dada ita, tun ta musulunta daga baya, ta yi ƙwalkwabo, ta yi ƙwaryen molo tas-tas, ta ce da mijinta, kai ragon maza ne, ba kai ba sake kusanta ta, sai an ji an ɗauki fansa akan Muhammad. La ilaha illallah. Ta sa baƙaƙen kaya. To shine aka yi mobilizing ɗin mutane a koma yaƙin ina? Yaƙin Uhud. Bayan Badar da shekara ɗaya aka yi mobilization, istinfar, al-istinfar al'am aje. Ita ta jagoranci group na mata, kuma suka sa mazajensu gaba, suka ce ku wuce gaba, da kawai ga matarka ce, ka gudu, ka yi abin kunya ka gani. Hadda badujala tana rera waƙa, nahnu banatu Tariq namshi alan namariq in taqbilunu, rera waƙa, mu ne 'ya'yan Tariq mata, ga mu nan za mu je mu yaƙi, ga mazajenmu, ku gudu mu juya muku baya. Idan mutum ya waiga sai ce ashi tana kallo na. Eh, saboda haka aka wayi gari saka je wannan yaƙi tawaga, sai zamanto a wannan yaƙi abin da ya faru ya faru. Ina so in jinkirta bayanin sai mun je kan aya ta 165 za mu ji bayanin. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Shine hakikanin magana. Araftum? Saboda haka ya'ani, amma kun kasance ai kuna burin mutuwa, kun gan shi ƙiri da muzu. Aka je wannan yaƙi. Wa ma Muhammadun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na'am.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Allahu akbar.
وسيجزي الله الشاكرين.
Wa ma Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce annabi Muhammadu ai bai kasance face manzo ne na Allah. Kaji ba? Afa in mata, yanzu shikenan kuma idan ya mutu, aw qutil, ko aka kashe shi, in qalabtum, sai ku juya ba ku bar musulunci. La ilaha illallah. Sai ku juya baya ku bar musulunci, ala aqabin, ku shafa ataku. To ku ji da kyau, wa man yanqalib ala aqibai, duk wanda ya juya ya ridda shine ya shafa ataku, falan rashi'a, ba zai cutar da Allah da komai ba, kuma da sannu Allah zai sakawa masu godiya. Wannan ya faru ne lokacin yaƙin Uhud din, lokacin da kafirai suka zo su wajen 3,000. Sahabai suka fito adadinsu da ɗan gwabi-gwabi su ma wani suka janye, suka samu kusan mutum 700 kawai. Annabi alaihi salatu wassalam ya jera zaratan mayaka, ya ce ku tsaya a nan a gindin wani dutse, ana kiran dutsen Jabalun Rumat. Yana nan har yanzu a Madina in ka je dutsen Uhud. Har yau idan ka ga mutane suna hawan dutsen, masu ɗaukan hoto suna ɗaukan hoto.
Ya ce, to ku tsaya a nan wurin, duk yanda kora ta kai ga kora, kar ku bar nan wurin. Aka naɗa musu kwamanda Abdullahi bin Jubair, ku tsaya. A lokacin Khalid ibn al-Walid Saifullah bai musulunta ba lokacin, kuma ka san soja ne rantsatse, ko a cikin sahun kafirai ba wasa ba ne. To aka fara yaƙi. A wannan lokacin na gaya muku Abu Dujana ya ba manzon Allah kariya. To da aka fara yaƙi ya fara kora, a tashin farko musulmi sun fara samun galaba, sai suka mance suka bar wurin da annabi ce ku tsaya. Wayyo, shi Khalid yana nan yana taking position, yana kallon ta ina zai shiga wa musulmi. Ai suna barin wurin kuwa, ai sai shigo. To anan abin da ya faru ya faru, sahabai 70 su kwanta dama. Mus'ab ibn Umair ana yi rasu, Hamza shugaban masu shahada ana yi kwanta dama. Hindu matar sarkin Makka cewa ta yi ma wani mutum ana kiransa Abu Damsa, wanda aka fi sani da Wahshu. Wahshu sunan shi Wahshi. Kun san ma'anar Wahshi? Mutum barbaric shi ne ma'anar Wahshi, wanda ba shi da thaqafa. Ta ce ina son ka kashe min ɗayan mutum uku ne, Muhammad. Wata musulunta ba lokacin. Sai ce a'a, yana da Ubangiji da ke ba shi kariya, raba ni da wahala. Ta ce to Ali ɗan Abi Talib. Ya ce jarumi ne, baya karawa da maza sai ya kai su ƙasa. Ta ce to Hamza. Ya ce shi ma ba kan wallasa ba ne, amma zan jarraba daga nesa nesa. Da yake Allah ya rubuta shahadarsa a lokacin, ya taho da addansa sharɗaneniya da ya ƙosar da ita da dafi. Da haka yi ya caka masa na tare da addar ta shige, amma sai da ya fara tafiya ya tinkare shi, sai ruga da gudu. Shi washin ya ce, a kaga mutum yana cikin hali zai biyo ne, ko sani ko aljani ba ne. Imani mana. Hamza ya faɗi. La ilaha illallah. Yaƙin Uhud aka yi wannan. Tsid kake ji. To sai shi wani mutum Ibnu Qami'a ya jefa manzon Allah dutse sallallahu alaihi, sai ya kururuwa ya ce wallata wal Uzza laqad qataltu Muhammada, ai na kashe Muhammad. Sai shaɗan ya yaɗa magana. Sabai suka ce a manzon Allah ya tafi, ku zo mu tafi gida, yaƙin me? Sai Allah ya ce a'a, sai saukar da wannan aya. Ya ce to in ya mutu ko an ka sai ku juya baya. Daga nan imani da ku ce ku zo mu koma. A nuna maka ashe addinin nan na Allah ba na wani bane. Idan shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, musulunci sai karuwa yi, tunda ya riga ya dasa alkhairin. To kada wani ya ɗauka a mafarkinsa sai shi, ba wanda yake indispensable. Araftum? To shine maganar kisa da yi ashe ƙarya ne, bai tabbata ba. To sai Abu Sufyan a lokacin bai musulunta ba, sai ya ɗaga murya, ya ji fili shuru, sai ce afikum Ibnu Abi Kabsha. Wato ba zai ce Muhammad ba sallallahu alaihi. Cikinku akwai ɗan Abi Kabsha? A ga izgilanci yake. Manzo Allah ce kar ku tanka mai. Sai ce afikum Ibnu Abi Quhafa. To Abubakar fa yana nan da rai? Annabi ce kar ku tanka masa. Yace afikum Ibnu al-Khattab Umar? Nan ma yace kar ku tanka mai. To daga nan sai Abu Sufyan, ina tabbatar muku waɗannan mutane an kashe su duka.
Daga nan sai ce a'li Hubal, kamar kai ka ce Allahu akbar. Ya ce ku girmama gunkin Hubal. Annabi na ya ce ba za ku ba shi amsa ba? A nan sai malamai suka ce kun gani ko an taɓa shi ya ce kar a tanka, sahabbansa kar a tanka, ana taɓa Allah sai ce ku ba shi amsa. An gane ko? Malam ya ce wa idha ghadibta fa inna ma hiya ghadbatun fil haqqi la bughdun wala shana, inji Shauqi. Ya ce ya Rasulullah, idan kai fishi kana fishi ne dan an taɓa Allah ba dan an taɓa ka ba. Ai sai ce ku ba da amsa. Suka ce to ya manzo Allah, me za mu ce? Ku ce da shi Allahu a'la wa ajal, Allah shine akbar ba gunkinka ba. Daga nan sai ya fahimci ashe ba su mutu ba. To wannan shine dalilin saukar da wannan aya. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila. Wannan yaƙin kenan a taƙaice. To sai ita mata sarkin Makka a lokacin ta zo gadi tana kallon gawawwaki, da ta zo kan gawar Hamza sai ta yi ta'addanci a lokacin, saboda ya yi dalilin kashe ubanta Utbatu bin Rabi'a, ai kafiri ne, sunanta Hindu bintu Utba, matar Abu Sufyan. Sai ta fasa cikin, ta cire hantar ta tauna, saboda tsabar wutan kafirci na zuciyarta. To kuma ta musulunta, ta musulunta. Ya za ka yi? Ta musulunta. An ce manzo ya ce Hamza shahidi ne, jininsa ba zai taɓa aljanna ba. To in ta shiga wuta kuwa, to ga jininsa a cikinta, ya za a yi? Na'am? In ta je wuta, hantar tasa ba ta je wuta kenan? Kaga ta yi narrow escape ko? Ta tsallake rijiya? To kuma shi Wahashin nan da ya kashe Hamza, kun san abin da ya na alkhairi? To shine jalar raƙumin da zan gaya muku, in dai har ma akwai lokaci. Na ce da ku sai na Bakar ko? To ku sake jinkirtawa, a sake ƙara bincike a kan shi, saboda shi babban kai ne sai babbar hula. An gane ko? Da yaddan Allah wa iyyakum, barakallahu fikum. Nan nuna mana abin da ya faru a takeici a yaƙin Uhud. Araftum? Sahabbai 70 cikin sai na Hamza da Mus'ab bin Umair, fitaccen ɗan gatan nan na mahaifiyarsa a lokacin. To shine Allah ta'ala yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance face manzo ne na Allah. Manzanni sun shuɗe gabaninsa. To afa in mata aw qutilan qalabtum ala a'qabikum, yalla idan ya rasu ko ya mutu ko aka kashe shi, kaddara ma an kashe shi bisa wancan kururuwa ta shedan, to kuma shikenan in qalabtum sai ku juya ala aqabikum, a sawun ku gudu ku bar musulunci. To duk wanda ya juya a sawu ya kafirce, to ba zai cuta da Allah da komai ba. Wasa ijlaw shakirin, da sannu Allah zai sakawa masu godiya. To cikin mintunan da ya rage ko suka rage ko ya cika ne? Ya cika? A to shikenan, ba jalar raƙumi kenan, tunda lokaci ya riga ya cika, sai dai in za mu faɗa ne a wajen rikodin ɗinku. To Allah ya sa mu dace, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakuranmu Allahumma amin, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, barakallahu fina wa fikum. Lakum. Wahshu wanda ya kashe Sayyidina Hamza a lokacin wannan yaƙi, kuna ji na? Mutumin Habashi ne, kuma baƙar fata ne, kuma kusan kace ya ɗauki kamar ka ce kwantaragi, kwangila ne na ya kashe ɗayan mutum uku. Manzo Allah da ya ce ba zai iya ba, Sayyidina Ali ga matsayinsa, Hamza bari ya ɗan yi ƙoƙari. To kuma abin da ya faru kenan, wa kana amrullahi maf'ula wa kana amrullahi qadaran maqdura. To Wahshu eh wannan shi ma daga baya sai musulunta, domin kasancewa musulunci na wanke abin da ya wuce na laifi.
Al-islam ya jubbu ma qablahu. Sayyidina Amr ibn al-As da ya musulunta ya ce, ya Rasulullah, ina son maka mubaya'a, amma ina jin kunyan abin da ne maka a baya. Sai ce, ya Amru, mai ko hannunka kai mubaya. Ai musulunci na goge, na kankare, na tafiyar da ƙazantar da ta kasance a baya. Haka ma tuba tana tafiyar da zunuban da suka wuce. To ana nan ana nan, bayan barin manzon Allah duniya sallallahu alaihi wasallam, mugun nan ya bayyana mai suna Musailamatul Kazzab, wanda ya ce shi ma annabi ne. Kisa sanan mai zaman kanta. Mutumin Yamama ne. Sai na Abubakar ya tura sojoji rantsatsu dakka ƙarƙashin Khalid bin Walid don aje a fafata yaƙi a yaƙin Yamama. An yi yaƙi wanda yake kusan ba a ga irinsa ba a lokaci. Har Salim Maula Abi Hudhaifa aka ce da shi, ya Salim, yanzu baka gudu a ce a samu galaba a kanmu ta hanyar ka? Tunda yana cikin matsara gida na soji. Sai ce, Allah wadan mahaddacin Ƙur'ani irina, na da Ƙur'ani, a ce a ta'unsa hanyata. Daga cikinsu akwai sahabin da ya tona rami, ya shiga cikin rami, ya ce don makan na gudu abinda zai faru faru da shi ne wa Thabit bin Qais bin Shammas al-Ansari, sahabin da bayan ya mutu ya wasiya bayan mutuwar shi. Za ka sha mamaki. To a wannan lokacin yaƙin ne shi annabin ƙarya, annabin koko da ƙosai, Musailama, a wannan lokacin ne aka kashe shi. Domin shi ce shi mana da ƙur'ani, alfilu malfilu wa ma za ka malfilu lahu zailun tawilu wa khurtumun qasir. Wai shi ma wahayin da aka yi masa kenan. To shi ne ɗaya daga cikinsu yake ce da shi, Musailama turji wa la tamhaki fa innaka fil amri lam tushraki. Musailama, ƙarya kake, ba wanda ya haɗa ka da manzon Allah a matsayin shi ma annabi, kai ma annabi. Wa mannaka qaumuka an yamna'uka wa in ya'tihim Khalidun tutraki. Haka ya gaya ba. Yace mutanenka suna ruɗar da kai, da zaran Khalidu ya zo za ka shafa a takunka. To a wannan ranar yaƙin ne fa Wahashu ya yi bala'in, in ji Bahaushe, abla bala'an hasan. Amma kafin shi barin tambaye ku, tunda mun ci jelar raƙumi ne, wani sahabi ne ce ku ɗauke ni ku yi wurgi da ni, domin da yaƙi ya yi yaƙi sai kafirai suka je suka shiga wata gona, suna kiran gonan gonan mutuwa, suka kulle ta ciki. Shi kuma ce ku ɗauke ni ku yi jifa da ni ciki, in buɗe mu ƙofa ɗin ku ɗoro ciki. Wani sahabi ne? Ba shi ba ne. Ɗan Anas, ya sunan shi? Albara ibn Malik, barakallahu fi. Ya ce ku ɗauke ni ku yi majaujawa da ni. Kun san basusa roba in aka harba haka, aka ɗauke shi aka yi wurgi da ciki, ya buɗe ƙofar, sabai suka ɗoro. Wai karka so ga abin da ya faru, ƙwaƙwale sun yi ƙasa, jinin arna sun kwara a lokacin. Shi annabin koko da ƙosan Musailama yana can gefe yana hutawa, sai Wahashu ya sirnano, ya kurɗaɗo, ya bi hanya, ya laɓaɓo, ya je ya ɗaga kansakali. Kun san kansakali shine bahindi ga yawa jini na wuce, takobi cas, sai ya kururuwa. Sai masu gadin suka zo da gudu, me ke faruwa? Sai mata ta ce, a ana masa wahayi ne, kasan annabawa suna wani ɗin. A to shi kenan, babu kuma wahayi ake mai. Ashe kururuwan mutuwa ne, matsayaci zai mutu. Washu shi kashe shi. Sai ce, ya Ubangiji, kataltu hadha bi dhak, ya Allah, na kashe wannan, ka goge min wancan ɓannar da na yi na kashe Hamza. Kun ga historical connection ke. Yaushe aka yi wannan? Shekara ta 9.
Uhudu shekara ta biyu. Bambanci shekara nawa? 7. To da wannan Wahshu yake alfakharin tsayawa gaban Allah idan kiyamar Allah ta tsaya. Kun ji jilar mu yau kenan. Kai ma yi ƙoƙari idan Allah ya sa mutum ya yi abu wanda yake ba mai kyau ba, Allah ya kare mu, maza maza ka yi aikin kirki. Wa atbi'is sai'atal hasanata ko tamhuha, haka manzo ya ce sassa. Yi ƙoƙari mummunan abu da kai to ka bibiyar da shi da mai kyau sai ya goge shi. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma ja'alna min utaqa'i shahr Ramadan ya rabbal alamin. Taqabbal qira'atana wa siyamana wa rukuna rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.